Uban tafiya, uban gayya, khalifan marigayi a Sheikh Ismail Idris, shugaban malamai da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa, Allah ya gafarta masa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir.
Mai hali dai baya fasawa. A jiya ne a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a Jos, yayi wata jawabi da ta ɗauki hankali a garin Kano. Jiyan dai an gudanar da wani gagarumin biki ne a jihar Kano ɗin, inda gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya auratar da ma'aurata 1,500, ma'ana angwaye 1,500, amare 1,500. Sun kama mutane 3,000 kenan. Bikin, wanda gwamnatin Kano ta ce ta kashe kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 500, ya samu halartar fitattun mutane. Daga cikin gwamnonin da suka halarta har da gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗa, da kuma gwamnan jihar Jigawa, da kuma mai masaukin baki gwamnan jihar Kano. Ɓangaren malaman addini kuwa, ƙungiyoyin addini irin su Izala mai headquarter a Kaduna ta samu na wakilcin Sheikh Kabiru Gombe da kuma sauran fitattun dai malamai a ƙasar nan. Ita kuwa ƙungiyar Izala ta samu halartar shugabanta da kansa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Kafin jawabin na Sheikh Jingir, daga cikin abubuwan da suka ɗauki hankali a wannan gagarumin biki har da wannan hoto da ake ta yaɗawa, inda ga wasu tsoffi tukub wanda ganin su kasan sun haura shekaru 70 zuwa 80, wanda ake ta mamakin ganin su daga cikin jerin angwayen da aka auratar duba da yanayin shekarunsu. Sannan kuma daga cikin jerin angwayen akwai Malam Haruna Bashir, wanda magidancin nan da a farkon wannan shekaran aka shiga har cikin gidansa aka yi masa ta'addanci, inda aka hallaka mata matansa da kuma 'ya'yansa shida. Shi ma na daga cikin angwayen da ya angwance a wannan gagarumin biki, har ma suka zo suka gaisa da ango da kuma amaryarsa suka ɗauki hoto.
Da ake gani shine Haruna Bashir, wanda aka kashe wa iyalinsa wata 7 da suka gabata. Yau gashi ya je umara, ya je haji, kuma mai girma gwamna ya bashi gida a Kwankwasiya City. Sannan kuma ga amaryarsa nan da aka ɗaura wa aure a jiya. Dukkanin alkawarin da mai girma gwamna ya tabbata, kuma gashi nan har ya fara dawowa cikin hayyacinsa. Mai girma gwamna zai yi hoto da gwamnoni da kuma wannan ango da amarya.
Kuma wani ƙari shine zuciyarsa ta karaya da farko, amma waɗannan abubuwa guda huɗu da mai girma gwamna ya masa, in a wasu ƙasashe ne mutane kashe kansu suke in sun shiga irin wannan musifa. A yanka maka mata, a yanka maka 'ya'ya guda shida, ya zama kowa ba kowa a gidan sai kai kawai. Wannan shi yasa muka roƙi mai girma gwamna ya amsa, aka yi shi umara, ya yi addu'a, ya je Madina ya ziyara, ya sake zuwa haji, gwamna ya bashi gida Amana City. Sannan kuma wannan yarinya ta ce shi kuma shi take so, kuma aka je aka tabbatar da su, aka yi masa aure. Muna godiya. Sannan kwamandoji na local
Ni siyasar musulunci nake yi, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum, kullama halaka nabiyyun khallafahu nabi." Siyasar musulunci, annabawa tun zamanin farko su ne jagororin siyasa. Jama'a, siyasar da aka ce annabi na jagoranta, kana iya raba ta da addini? Ba dama. Saboda haka siyasa addini ce. Hisba na jihar Kano mai riƙawa a yanzu, tsayuwarka ofis ɗinka kai aiki, Allah ya nuna. So da haka ina so mu yi la'akari, mu masu wa'azi da ku gwamnoni da ma'aikatan ofis-ofis, sarakuna da sauran wayanda yake wayannan mutanen na jagoranta. Maganar fa kirari fa baya da wani tasiri sai da aiki. Da Malam Aminu Daurawa bai yi aiki na haɗo wannan ba, da ina wannan tara? Da babu shi. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Saboda haka kuke ganin gwanina Ahmad Bola Tinubu, wanda ya ɗaga tutar siyasarsu.
Ya mata kirari da Muslim, Muslim. Na ce ina ɗaya daga cikin masu ɗaga tutar musulunci, in kira jama'a ku taho mu yi Muslim, Muslim. Na sani cewa kafirai na jin zafin wannan kalma, to amma ba akwai Kiristoci ba, ba akwai Yahudawa ba, ba akwai masu bautar magiro ba? Ni musulmi mai wa'azin musulunci da na ce Muslim, Muslim, mai na taɓa nasu? Na hana Christian Christian ya faɗa ne? Na hana magiro magiro ya faɗa ne? Na hana ɗan tantar batete ɗan tarbatete ya faɗa ne? Amma ni a matsayi na musulmi, Muslim, Muslim, sha'a man sha'a au aba. Amma wani zai ce ai to demokradiya ne, ai akwai suwa ne ba sa sallah ba, ai kai ne wakilinsu. To mu muna sallah, muna azumi, kuma demokradiyyar kun ce majority carry the vote. Jama'a, gwauro da gwauruwa, tuzuru da tuzuruwa, Allah ya ba ku abokan zaman tare na aure za su iya haɗa wannan taron. To a nan ɗin nan ina kiran ku dan Allah kowa je gyara ƙuri'a. Mu nuna wa duniya ƙarya kafirai suke da suka ce sun fi mu yawa a Najeriya, ƙarya suke yi. Ba dan Allah ya taimake mu na ce Muslim, Muslim ba, mai ragon jini sai ya ce sun fi mu yawa. Da aka buga, Allah ya taimake mu muka kwantara su da ƙasa, su zo na biyu ma ba su zo ba, ko sun zo? Sai na uku bayan murɗiyar su duka. Da haka ƙuri'a ta ta musulunci ce, jama'ar musulmi ta kufa. To kar wani ya ruɗe ku, masu miyagun tarihi. Da haka siddan suka zo suka jefa mana bom a masallacin sarki a Kano, wai su 'yan tatsini, wai su Kiristoci 'yan basaji. To ku da Allah. Amma mu irin wannan gwamnatin muke so da za ta ɗau ginshiƙin kafa gidan iyali mai tsafta, ta zo ta kashe kuɗin Kano don mu musulmin Kano su ga miji da mata da 'ya'ya masu musulunci. Ina yaba muku, kuna ta musulunta a America. Mayo ma na New York yanzu musulmi ne, Allah ya taimake shi. Mun ci ƙasashe daban-daban da yawa da wannan ƙuri'ar. Idan ka zauna aka jefa ƙuri'a ta Muslim Muslim ka koma, to Allah ya nuna wa duniya kai, to kai mai tsayarwa zuwa gare ni ka zo. Ai to, saboda haka a je a gyara ƙuri'a. Allah ya taimaki mai girma gwamna na jihar Kano.
Yanzu zai gama, ka bari. Bari yanzu.
Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Sokoto.
Za ka bata mu aiki ne zan
Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Katsina. Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Kebbi. Allah ya taimaki masu girma gwamnonin kaza da kaza da kaza. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Gama.